Ɗaya daga cikin ayoyin da suke fito maka da siffofin Allah kuma ka gane jalalar Allah, ita ce ayar da tafi kowace aya a cikin Alkur'ani daraja, ita ce Ayatul Kursi. Ai abin da yasa ta zama haka shine tafi kowace aya bayani akan waye Allah ne. Ai tafsirin Ayatul Kursi kawai a iya tsammani na ya fi tafsirin kowace aya a Alkur'ani daɗi. Ni dai ban taɓa karanta tafsirin wata aya a Alƙur'ani ta shiga jikina kamar tafsirin Ayatul Kursiyu ba. Kuma ko a cikin karatun da na yi tun daga farkon Alƙur'ani har zuwa ƙarshensa, duk inda na yi tafsirinsa ya fita fili, to babu ayar da ta zama bakan damiya ne a wurina kamar Ayatul Kursi, saboda abin da yake ƙunshe a cikinta kawai ya gagari ɗan adam kwatantawa, sai dai ya miƙa wuya. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Tun daga farko kawai Allah yayi bayanin kansa ta hanyar ithbati, yace shine Allah, ba wanda zai gaya maka Allah kamar Allah. La ilaha illa huwa, shine wanda babu wani abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi. Alhayyu shine mai rayuwa ta tabbas ta gaskiya. Duk wani mai rayuwa in ba shi ba, rayuwarsa ba ta tabbas ba ce. Yau yana cikin rayuwar, ana iya cewa baya nan, kuma wallahi baya nan in an ce baya nan. Kuma yau da yake cikin rayuwar, jiya baya nan, kuma za a zo ranar da baya nan. Allah kaɗai shine alhayyu. Kowa za a ce hayyun ne, amma kuma mayyit ne. Allah shine kaɗai alhayyu, shi kaɗai ne mai rayuwa, rayuwa ta tabbas. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, shine mai rayuwar da babu mutuwa a cikin rayuwar. Kuma yace alqayyum shine tsayayye, alqa'imu bi nafsihi, almuqimu li ghairihi, walladhi la yaqumu ghayruhu illa bihi. Shine tsayayyen da ya tsaya da kansa, kuma babu wata halitta da ta tsaya sai da Allah ya tsaye da ita, kuma ya ga dama ya tunkuɗe ta ta koma ta faɗi. Shi kaɗai ne ya tsaya ga kansa, shi kaɗai shine alhayyu alqayyum. Ya gama tabbatarwa sai kuma ya kore, sai ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Dama wannan shine asali akan tauhidul asma'i was sifat, ka tabbatar da kamala, ka kore tawaya. Idan ka fahimci wannan shikenan, duk abin da yake kamala ce da isa da ƙasaita sai ka tabbatar wa Allah. Wannan shine ithbat daga Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kaga duk tabbatar wa Allah ne. To sai kuma ka kore masa kowace irin tawaya, sai ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, shine wanda gyangyaɗi baya kama shi ballantana bacci. Saboda duk wani mai rai da ka sani, inda yana da rai to yana gajiya kuma yana buƙatar ya huta. Sai Ubangiji ne kadai wanda bai gaji ba a da da yayi wa ma masana yayi wa ma yanzu ma baya gajiya, yana aikin dare da rana kuma gajiya ba ta kama shi. Kulla yaumin huwa fi sha'an. Kuma kula da duniya da abin da ke cikinta, wala yaquduhu hifzuhuma, ba wani babban aiki bane a wurinsa ballankana ka ce ka Allah yana aiki. Allah yana aiki idan sunan abun aiki, amma ba aiki irin naka aikin wahala ba. Saboda inda mai aikin wahala ne da yana buƙatar ya huta ko ya gyangyaɗi, amma Allah la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ya tabbata cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana da sunaye guda 99, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. Menene ma'anan duk wanda ya kiyaye su? Malamai sun yi fassara daban-daban. Fassara da tafi fitowa shine wanda ya haddace su, ya fahimci ma'anarsu, kuma ya aiki da abin da ya fahimta. Bi ma'ana, ka haddace sunayen Allah guda 99, sannan ka fahimci me suke nufi, sannan idan ka zo aiki da su Na wajen roƙonsa, sai ka roƙe shi gwargwado abin da ka fahimta, suna kaza ya dace da buƙata kaza, sai ka roƙe shi da wannan sunan. Sannan suna kaza ya dace da cancantar a yi masa kaza, sai ka masa abun. Ina fata an fahimta. Wannan shine asalin ma'anar man ahsaha, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Menene waɗannan sunayen? Asalin sunayen Allah ba wanda ya san yawansu sai Allah. Sunayen Allah ba sa da iyaka a wurin bayi, shi kaɗai ne ya san yawansu. Amma daga cikinsu akwai guda 99 da aka ware, duk wanda ya haddace su ya yi aiki da su zai shiga aljanna. Amma ba yana nufi wai Allah yana da suna guda 99 bayi da waɗansu ba. Kuna fahimta? In ka samu wani ka ce kana da 10,000, sai ce eh, ina da 10,000, to ba ni su, sai ya ɗauko ya baka, shi ke na nuna cewa bai da wasu? Ai ba za ka masa wannan fassarar ba. Ai inda bai da wasu ma ba zai baka 10,000 da ka tambaya ba. Haka Ubangiji da yake da sunaye 99 ba su ne kaɗai sunayensa ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo roƙonsa yakan ce as'aluka bi kulli ismin huwa laka, ina roƙonka da duk sunan da naka ne, sammaita bihi nafsak, wanda kai ka sa wa kanka, aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar a littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko kuma ka sanar da wani a cikin halittunka, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ko kuma ka riƙe shi a cikin taskar gaibinka wanda baka gaya wa kowa ba. Ashe nan yafi ƙarfin 99. Ana fahimta ko?